Shi a gaban Annabi Muhammad. Amma wata rana yakan ce nukan kura ma manzon Allah ido, sai in ga kyan da nake gani yanzu, duk in na ƙara komawa da ido na yana canzawa. Sai ga Imamu Turmuzi yana ruwaito mana, yana ce mana: "Ma ra'aitu shay'an ahsana min Rasulillah." Yace ba mutum ba, ba aljani ba, duk duniya ban taɓa ganin wani halittar Allah da yake Annabi Muhammad ba. Yace ka annan shamsa tajri fi wajhihi, kai ka ce rana gaba ɗaya Allah ya yi ta a fuskan Annabi Muhammad take kaiwa da dawowa, daga nan take ɗoɗano haskenta, dan ya nuna mana asalin Sayyidina Rasulullah. Duk wani alkhairin Allah asalin shi Sayyidina Rasulullah. A hakan sai na jaba sai na Abu Huraira yana hikaito mana Sayyidina Rasulullah, yana cewa ka annan shamsa tajri fi wajhihi. Sai kuma kaga wani sahabi sai ya rinka ce maka ai shi Annabi Muhammad ɗin nan marra'ahu badihatan habahu, in kaga Annabi Muhammad lokaci ɗaya farjini sai ya rikita ka. Yace amma wa man khalaqahu ahabbahu, wanda ko duk ya mu'amala da Annabi Muhammad zai rikice da sansa wanda bai taɓa mahalittar Allah ba. Ummul Mu'minin Aisha ana ruwaitowa a gare ta wata rana ta ce na ga Annabi Muhammad ya gyara gashin shi haka da ku. Ta ce domin shi in yana tafiya gashin shi za ka rasa wai shi ne yake fareti yake gaban Annabi Muhammad ko menene. Ya ce don in ya motsa wannan zai kai wannan ya dawo, wannan zai kai wannan ya dawo. Ya ce babban abin ban mamaki, ta ce wata rana manzo Allah ya yi kum, sai ya gyara fuskar shi, sai ya motsa gashin shi haka. Ta ce ina ganin shi sai na tsorata. Da ya ƙara matsowa ya yi haka, ta ce sai ya gana ƙara tsorata. Manzo Allah sai ya murmushi ya wuce ta. Shine take cewa law anna sawahiba Yusuf ra'ayna Muhammadan la'atharna taqdi'a qulubuhunna. Ummul Mu'minin Aisha ta ce cewa wallahi matan da suka ga Yusuf suka rinka yayyanka hannunsu, ta ce wallahi da mai gidana Annabi Muhammad suka gani sai sun zaɓa su rinka yayyanka zukatansu ma ba su sani ba. Ya ku bayin Allah, Sayyiduna Rasulullah yana da girma a wajen Allah. Annabi ya mana komi a wurin Allah, duk abin da ya kamata da wanda ma bai lam yakhtur ala balika, sai na Rasulullah ya gabatar mana a wajen Allah. Shi yasa za ga saboda cika da bunƙasa a gurin Allah, za ka ga yana cewa ma kai kullu ummati yadkhuluna aljannata, al'ummar nawa gaba ɗaya sai sun shiga aljanna in ba Annabi Muhammad ba, ba annabin da ya taɓa ma Allah irin wannan. Kuma yayi Allah ya tabbatar. Ban sahabban ma suna tambaye suna cewa manzo Allah yana illa man aba, suka ce man ya aba ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce man ata'ani faqad dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Duk wanda ya bi ni, manzo Allah ya ce garantin aljanna ne wannan. Wanda ko ya bi ya ki ya bijire, ya ce wannan ne kawai ba zai shiga aljanna ba.
Ko uban shi annabi.
To ya ku bayin Allah, mu so Sayyidina Rasulullah, mu so Annabi Muhammad, mu girmama Sayyidina Rasulullah, mu girmama janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Maulana Shaykhul Islami da irin wannan yake zarce kowa akan dukkan wani abu. Zaka ga in yana yaban Annabi Muhammad zai duba janabobi da dama, yana faɗin ina son Annabi Muhammad dan kaza dan kaza. Li hubbika tad'uni dawa'un adidatun, jamalun wa ihsanun wa tab'un muwafiqu, shaja'atu nafsin thumma aqlun wa iffatu wa hulmun wa judun hara fihi al-khawariq. Duk irin waɗannan abubuwan yana lissafowa, amma da kanshi zaka ga in ya dawo ya nutsu cikin soyayyar Annabi Muhammad, sai kaga ya ce maka ma ba waɗannan ba. Wa ba'is Ibrahim li shauqi wahidun wa lastu usannihi wa lam aku ajma'u, huwa al-Mustafa khairul khalaiq ahmada bihi qutu ruhi indahu qalbi yakhsha'u. Sai ya ce maka kai sirrin ma soyayyar Annabi Muhammad shine Annabi Muhammad. Kamar yadda in yazo zai kamanta maka ce zai ce a babu wani wanda zai ba wani wanda za a iya kamanta shi a cewa yayi kama da Sayyidina Rasulullah. A'a, ba shi. Shi a wajen Shekul Islami duk wanda ma ya ce haka to ku naɗa wannan mutumin sarkin wawaye. Ka gani? Ha Muhammad ghairu Muhammad Muhammad Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun man rama dhalika safihi. To ya kuma yin Allah, mu so Annabi Muhammad, mu girmama janabin Sayyidina Rasulullah, mu ƙara dan fara ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah ya amsa mana wannan maulid, Allah ya mana yarda, ya mana lutufin sa, yarda da mu, ya ƙara mana yardansa.
Ya ƙara narkar da mu akan soyayyar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da Shehu Tijjani, Allah ya bar mu da Maulana Shehu Islam Shehu Ibrahim Niyas. Allah ya ƙara masu daraja da ɗaukaka, Allah ya ƙara mana tabbata akan manhajin su a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jagororinmu da suke mana jagoranci, Allah ya ƙara musu lafiya, ya ƙara musu jagoranci, ya ƙara musu imani, ya ƙara musu taraki da zuwa ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله.